Sunana Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Kuma wannan taro da aka yi na malaman addini, ana so a ji ra'ayinsu game da buɗe masallatai da coci, wanda ke gwamnati ta zo da shawara, wanda masu kiwon lafiya suka ba da shawaran yadda za a buɗe. Shine suke neman shawarar malaman addini su ba da nasu gudunmuwa a ga yadda za a yi a hankali a buɗe ba tare da kuma an samu matsala ba, matsalar kiwon lafiya.
Mutane za su so su ji wasu matakai ne ake so a ɗauka.
Eh to, irin matakan dai da cewa in an haɗu kada mutane su yi yawa a cikin masallacin da yake rufe, kada kuma su gwamutsa juna, sannan a wanke hannu, a kulle fuska da sauransu, irin wannan abubuwa gaba ɗaya. Irin dai wannan shawararkin da aka taima mutane a ko'ina.
Yaushe mutanen jihar Kaduna za su ga za a buɗe?
Eh to, muna fata al'amuran nan kada ciwon kuma ya zo ya canja wani yanayi, domin mutane mun lura wasu ma suna shakka, suna tsammani abin duk ƙarya ne, yaudara ne. To kuma kaga shi ciwo ba abin da yake wahalar da shi kamar jahilci. To muna fata dai abubuwa sun tafi yadda suke haka, kamar yadda aka daƙile ciwon da aka tsare jiha, an hana mutanen waje shigowa, an daƙile shi. To in dai abin ya tsaya haka, insha Allah muna fata nan da sati ɗaya a buɗe. Amma kuma abu ya canja kuma Allah ne yake da iko.
Gwamnatin jihar Kaduna ta gayyace mu ne don mu zo mu tattauna tare, wato shugabannin Krista da kuma shugabannin Musulmai, akan ya za mu yi domin mu hana yaduwan wannan cuta. Na biyu kuma, ya za mu yi har a buɗe wuraren ibada. To mun samu fahimtar juna sosai a wannan taro, wanda ya nuna mun ma kusa shiga daki. Nan ba da jimawa ba za a buɗe wuraren ibada, amma ba zai yiwu yau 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 ba, domin wasu abubuwan da ya kamata mu gyara su. In Allah ya so ya yarda, nan da kwanaki kaɗan za mu gyara su, kuma Lahadi, Juma'a mai zuwa ko kuma Lahadi mai zuwa, jama'a za su ga mun koma wurin ibadanmu. Abin za mu cewa jama'a shine ku yi haƙuri, ba zai yiwu yanzu ba, domin akwai wasu abubuwa da ya kamata a yi ba za a iya yin su cikin sa'o'i 24 ba. Amma Allah ya so ya yarda, sati mai zuwa wannan labari zai daina. Amma ba wai kawai a buɗe mana wurin ibada ba, muna son kowa ya lura da menene ya kamata a yi don wannan cuta kar ya yaɗu.
Kamar da su me da su me kuka tattauna?
A ɗaya shine mun kara ƙarfafa mahimmancin da akwai da cewa duk wuraren ibada, idan mutane za su zo ibada, ga irin abubuwan da za mu tanada domin a gwada mutane su wanke hannunsu, su kuma irin zama da za a yi a masallatai. Mun lura da wasu abubuwa da mu kafin mu zo nan ba mu yi tunanin su ba, amma da muka zo nan sai mun gane suna nan. In kuma ba mu yi hankali da su ba, yana iya jawo mana wani damuwa. Nasarar da an samu wajen yaƙi cutar nan sai mu koma baya, to ba ma so mu koma baya.
Sunana Dr. Imam Tukur Adam Almanar, limamin masallacin Almanar da yake nan cikin birnin Kaduna. To alhamdulillahi, dalilin wannan taron da aka yi dai taro ne da aka gayyaci limamai da malamai gaba ɗaya, manya-manyan malamai da shugabannin ƙungiyoyi na musulunci da kuma manya-manyan fastoci da reverend reverend da suke wakiltar ɓangarorin kiristoci, saboda gwamnati tana so ta buɗe wuraren ibada na Juma'a da kuma na salloli biyar ɗin nan. To shine aka kawo likitoci suke ba da waɗansu guidelines, wato dokoki da ake so a yi amfani da su, wato wajen kafin buɗe masallatan. Kamar irin wannan takunkumi da ake sawa da wanke hannu da wannan man abun nan na kawar da ƙwayoyin cuta shine sanitizer, da kuma tsarin yadda za a yi sallolin. Wannan shine kuma sun zo ne malamai su ƙara waɗansu shawarwari in akwai su, su haɗa da na likitocin duka, sai a sanar kawai lokacin da za a fara ibada da izinin Allah.
Mutane za su so su ji yaushe za a fara wannan ibada yaushe.
Eh to, yanzu yau ne aka kawo a waɗannan shawarwarin aka sanya su da kuma abubuwan da gwamnati ta ce ta tanada za ta rarraba su a masallatai da su sanitizer da wuraren wanke hannuwa da abubuwan gaba ɗaya. Amma insha Allahu muna kyautata zato dai, insha Allahu dai wataƙila ba za a wuce nan da sati ɗaya ba.
Ni ne Yusuf Ishaya Jamfalan, Bishop na Ikara.
Ok, to me kuka zo yi nan?
Mun zo ne saboda bari yi amfani da wannan kalmar, mu daidaita sahu, mu gane abubuwan da ya kamata mu yi. Gwamnati ta gaya mana abin da take tunani domin buɗe waɗansu abubuwa, musamman wuraren ibada.
To wani matsaya aka cimma?
To matsayar da aka cimma, Wannan ba abin da zan iya faɗa ba ne nan take, saboda akwai 'yan gyare-gyare da za a yi, amma akwai alkawarin cewa za a buɗe wuraren ibada. Sannan akwai waɗansu sharuɗa waɗanda za a kiyaye, wanda an danƙa mana na waya mu samu mabiya mai musu bayani tun ma kafin gwamnati ta fito da sanarwarta. Kuma za mu yi haka insha Allah.
Sunana Rabi Abdullahi, chairman na Fityanul Islam na jihar Kaduna, chairman na United Muslim Foundation na jihar Kaduna. Mun zo wannan taro saboda sakamakon yanayin da muke ciki na lalura na jihar Kaduna, na ma'ana na wannan ciwo na corona. Shine mai girma gwamna ga cewa ya dace ya kira dukkan manya-manyan malamai na addinin Musulunci da malamai na addini da jagorori na addinin Kirista su zo domin a tattauna a sami menene mafita akan yanayin da ake ciki, yadda zai zama to an buɗe ibadu wanda za a soma ibadu a cikin masallatai da aka rurrufe saboda wannan lalura da muka samu kanmu a ciki.
To wani saƙo kake da shi ga al'ummar jihar Kaduna?
Muna isar da saƙo ga dukkan al'ummar jihar Kaduna su yi haƙuri. Shi dai wannan lalura, alhamdulillah, yau muna cikin wannan juma'a, in ta zo juma'a 11 kenan ba mu yi ba a jihar Kaduna, wanda lalura ce ta samu ka samu kanmu a ciki, wanda ba a taɓa samun wani lokaci da aka samu kai cikin lalura irin wannan ba. To yana jawo hankalin al'umma su yi haƙuri.